Yana cewa masallatan mu galibi ba sa kallon alƙibla, sai dai su kalli gabar. Abin da yake ne, ba sa kallon inda santan Ka'aba take. Haka ne ko? To in za ka yi sallah, ba dole ka kalli Ka'aba ba. Wanda yake wajibi kalli Ka'aba shine wanda yake cikin masallacin Ka'aba. Wanda yake cikin garin Makka ya nemi ta inda masallacin yake kalla. Wanda yake wajen Makka, garurukan da ke kusa da Makka, su duba ta ina garin Makka yake, sai su kalli wurin. Wanda ke nesan duniya kuma, Annabi sai ya ce ma bainal mashriqi wal maghrib qiblatun, sai haka da hannun shi. Ina fata an gane. Idan Ka'aban tana nan, kai kana nan, sai ka kalli nan, sallan ka ta yi. Ina fata an gane. Musulunci na da sauƙi. Kar ku damu da maganan masallaci. Matukar masallaci ya kalli inda rana take fitowa, sallah ta yi. Ba wanda ya sai kalli Ka'aba. Ina fata an gane. Waɗannan ab da aka yi duk ku rabu da su, kawai tatsuniya ne. Abinda Annabi ya faɗa a hadisi shine ka kalli jiha. Shi yasa sai Annabi ya haka da hannun shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kaddara za mu gina masallaci, sai muka ce ga inda Ka'aba take, aka gane eh, nan ne Ka'aba. To idan muka yi sahufai haka, wancan ina yake kallo? Ina fata an gane. Shi yasa Annabi ya sauƙaƙa mana, ya ce mu kalli jiha kawai, kar mu damu da ina Ka'aba ɗin take.